Wanda ne yake ji. Yau da gobe babban darasi, mai gyara kuskure ko akasi, komai kake tana abun ba'asi, idan ka zo da san zuciyarka dole ne ta yi maladabi. Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa mai huci, hakin da kan iyalansa baya basu ya saka su a jarabi. Ko da sha haƙi ne babba, to shi ma ya hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje.
Ba za mu ƙara ƙulla alaƙar babur da kai ba, kuɗinmu da muka baka su za ka ɗauka ka babu, amma gaya ma gaskiya.
Kamar yadda kuka bani ko kamar yadda ya bani? To kai da kake wannan hakiki, to kai ne ka bani kuɗi ko ka san lokacin da ya bani?
Ban baka kuɗi ba kuma ban san lokacin da ya baka kuɗin ba. Amma duk da haka ka sani ba zan bari ka cuci ɗan uwana ba, kuma na gaya ma na ƙara maimaita ma wannan maganar. Kai ka gaya masa kayi tsuru da ido, ka gaya masa kuɗin ka zai baka ba babur ba, mun haƙura, mun haƙura ya baka kuɗin ka.
Ai Allah ne kaɗai ke da ikon yin abu yanzu yanzu. Dan ma ka yi haƙuri. Na san karɓe maka mashin da aka yi shine ya hasalo ka. Lokacin baka mashin ya zo.
Saboda girman Allah, ta wacce hanya zan gane ka kusa bani mashin? Tunda na tafi baka neme ni ba sai yanzu nan da muka dawo ni da ƙwaro.
Ƙwarai kuwa, kaga da yadda ya tsara ka baya magana ɗaya. Zancensa ya fi ɗari, baya faɗar gaskiya.
A dole ne ai.
Dan ba za mu sake mu kuskure mu ba gurin nan ba sai ka sake mana kuɗin mu cas a nan gurin. Ko wuta kake haɗiya sai ka ba mu kuɗin mu za mu bar nan gurin. Kuma na gaya ma wannan maganar, dan haka sai ka nemo su.
Ina magana ka yi banza da ni.
To ai abin naki ne akwai ban mamaki. Ke yanzu har abada duk irin sana'ar da kike yi tsakani da Allah a ce ke ba za ki iya taimaka min ba, magin naira 20 shine zai hana ki girki a gidan nan. Dole dole maza su riƙa sakin ki ba kai ba gindi, wallahi ba kaidi.
Haka ka ce?
To bari in gaya miki, haka na faɗa wallahi ina dabda ita kanta Jamila in daina biya mata kuɗin makaranta. Tunda ba dole na bace, kowa ya sai ya ta kansa.
To kafin ka faɗa ma na riga ka. Daga yau ba zan ƙara bata abincin da ka kawo ba, amma ka sani ya zama wajibinka ka nemi gidan da zaka ajiye ni domin mutunta igiyar aurenka. Dan ka san nan gidan ai ba gidanka ba ne ko?
To yanzu Mary, me ya ka magana gida kuma? Haba. Kinga, ni fa ba wani abu ne yasa kika na yi wannan maganar ba. Kin san shi dan adam idan ya kwana cikin bacin rai kuma ya tashi babu ko kwandala a jikinsa, babu kuma inda zaka je ka karbo. Dole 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 maganganu mutum ya ta zuba kamar bakin bokiti. Haba.
Shine kake ta faɗa kake ta faɗa?
Da Allah ni abin da nake so da ki. Haba Mary, haba Mary na. Mary ta ki tafi ba gaba da gaba ba, ko da baya wallahi sai an shirya. Me yasa yake irin wannan abin? Ni fa ba na son gaba a ranki. Da Allah ki bar wannan magana. In dai wannan ne ni na janye makamai na.
To shikenan yanzu dai, amma ka san in ka sa kafa ka fita ba mu da kayan abinci, babu kuɗin cefane. A'a, duk zan ɗau kuɗi na na auno kayan abincin sannan na saka na cefane. Ka yadda in ka dawo zaka haɗa ka biya?
To yanzu duk abin da kike biya ina biya ko? Wancan ma ba na biya ba? Wannan ma ki san yanda zaki a yi abin da za a yi zan biya.
Shikenan. In ka dawo zaka yi balance dai ka san.
Ba matsala. Zan yi Allah yadda. Ai wa zai so bashi akan? Ai ni nan da yake ganin ba na fatan in mutu da bashi. Wallahi. Bashi ba? Ai Mu ba za mu mutu da bashi ba bi izinin Allah ta'ala. Su ma wanda ake bi din ko su biya a nan ko mutum ya gane kuransa. Kira mutum ya ma aiki. Amma ba za a biya mutum ba. Filayen nan mun sai da su amma har yanzu ba wanda ya sallame mu.
Da tsoho da tsohuwa da yaro da yarinya, duk mutumin da yi giggiwa a gurin ba da kuɗi ko wani abu ko wata waya ko ku kashe.
Nasarar gani, nasarar gani. Duk wanda kaga yana kiwo ungulu to tabbas kasuwar asara ya nufa. Dukiyar da mahaifinsa ya bar musu ita ce ta tsone masa ido, sai dai kash neman jefa rayuwarsa cikin ruwan duniya da lalacewa, hakan ta sa ya gamo da babban ajalinsa. Nasarar gani.
Na rantse da Allah an ci galima kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Kai tarin fa ya oga, ga sawun baburin sanan taran fa ya oga. A wannan ake sa, wannan ake ce oga.
Wannan shiri zai riƙa zuwar muku a tashar mu ta YouTube mai suna Umar Sele Hausa TV. Ku yi subscribe ku danna kararrawa.
Wai kai Bala, wai kai da wani?
Tauraruwa mai wutsiya, ganin ku ba alheri. Daga yau sai yau babu kai babu gidana. In na ƙara ganin ka a gidan, wallahi ranka sai na kurwa sabaci.
Babu sana'ar da nake yi kawo, sannan ga talauci ya mana katutu, sannan gashi ba mu da cin yau ba mu da na gobe.
Wai kai mai isa ne kake haka ne? Wannan wani irin mugun hali ne haka?
Kai ba za ka haƙuri da abin da aka baka ba. Kai wa kake ga wannan magana ina faɗe kana faɗe ne kai?
Ya za a ci a gama wannan abu?
Gadon dukiya ba illa ba ne, haka zalika amfani da ita ba illa ba ne, sai dai kash wane ne zai iya tasarrafin dukiyar, sai dai 'ya'yan sun nemi su da gayyara.
Basira ta yi ke ma ki yi, da wanne zan ji? Umma, kamar fa matsayin uwata na ɗauke ki, abin da zan wa mahaifiyata ta ji daɗi ke ma zan iya miki.
Rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba. Nasarar gani. Labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, ɗaukar nauyi Ishak Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai ba da umarni Ibrahim Shamu.
Ya fice ta bayan shamaki. To ya kake so mi ma?
Kai baka san wasa ba?
Wani wasa Alhaji, kai ka sani fa ina ganin girman ka, banda kai ne billahi la azimu dole sai ka mutu a gurin nan, dan ka san aiki na baya kwana.
Wanda ya ba da umarni Sa'ad Maska. Nasarar gani. Dona shiri zai riƙa zo muku duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare.
Ban gaya miki in zaki fita ki sanar da ni ba.
Banda abinka me za ka yi da ita? Ta tafi can tana yawon kama tasharta. Yau tana can, gobe tana can.
Ke idan ban miki mugun duka ba shege in game da ke a bariki, sannan kuma ki zo ki dinga min irin wannan tambayar.
Dan da daɗe. Turka-turka turke rashin gaskiya ta tunzura wa'yansu mutane uku daga gabas sun yi yamma. Ko me hakan yake nufi? Ku biyo mu cikin shirin Zahiri ko Baɗini.
Duk abin da kake yi, ina wanda suke kawo min labarin ka. Kar ka ɗauka cewa ban san abin da kake yi ba. Kar ka fita a gidan nan har zuwa lokacin da zan dawo.
Zahiri ko Baɗini.
Ai Alhaji, ka san tamu ba irin tasu ba ce.
Allah ko?
Allah.
Amma wallahi Bara'atu, rayuwarki akwai abin mamaki.
Dalla ina. Ina ruwanki da rayuwata? Haka nake gani ya fiye min, kin haife ni ne, ke waye san me kike aikatawa?
Anya rayuwa ta yi a haka?
Jarabta ce ko ƙaddarar rashin sa'ar aihuwa? Shirin Zahiri ko Baɗini shine amsa.
Yarinya ce ni, ba zan ce na san irin ɗacin da uwa take ji a ranta ba idan abu mara daɗi ya faru da 'yarta. Dan Allah mama ki ya haƙuri.
A gefe ɗaya kuma akwai wani attajiri kuma fajiri, ba shi da aikin yi sai safaran miyagun ƙwayoyi da kuma neman mata. Wane ne wannan?
Saboda yarinyar nan duk yadda za a yi gobe muke so mu tashe ta.
Shirin Zahiri ko Baɗini shiri ne na kamfanin Maska Production Nigeria Limited.
Ina kai ina 'yar tasha.
Yar tasha?
Ƙwarai kuwa.
Safiya fa.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita.
To menene kuma abin tsoro?
Ba tsoro nake ba Alhaji.
Wallahi abubuwan ne suka ɗan yi yawa ne.
Wannan kura da fatar akuyar da kike min yayi yawa. Ko ba komai Safiya, ni yayarki ce, na girme ki. Haka zalika zahirinki da baɗininki a tafin hannuna nake ganin sa. Ko kin manta lokacin da na ganki a 48 Lodge ke da wani?
Ba da umarni Malam Sa'adu Maska. Zahiri ko Baɗini coming soon.
Gaskiya Umma yana da kirki sosai. Baki ga abubuwan da yake min ba.
Saka mishi da alkhairi. Ai, yaro na gari.
Wa alaikum salam. Lafiya lau ɗan mama, ka dawo?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ƙanina, ka dawo?
Eh wallahi.
Yauwa ƙanina, dama ina so in gaya ma ka je ka ma abokinka Soban godiya. In na tashi daga makaranta shi yake tare min abun hawa, har wata rana har ma ya biya min kuɗin abun hawa. Ina so ka je kamar godiya.
Gaskiya ne. Duk da ban san gidansu ba kuma ni yanzu ba waya ce da ni ba. Zan yi ƙoƙarin na koma makaranta mu haɗu da shi, na mai godiya bisa ga kirkin da yake miki.
Ba damuwa ƙanina.
Yauwa, kun yi saɓani da mahaifinka. Na so a ce kun haɗu. Wallahi saboda zuwa ya afu jajen yana da ɗan buƙata ya samu wani abu a wurinka.
Mun haɗu da shi ai.
A kun haɗu?
Eh, mun haɗu. Takaici na ɗaya shine da 500 kaɗai ya samu a gona.
To, ita ma 500 ɗin Allah ya amfana ta. Eh, wata ran sai a samu fiye da haka. Kawai ni dai abin da nake buƙata shine ku dinga taimaka masa shi ma. Haccan ɗin duk ku dinga taimaka masu saboda ka gani shi ma yana da haƙƙi a kanku domin mahaifinku ne. Ya yi ɗawainiya da ku kafin ku kawo haka. Yawwa, Allah ya muku albarka. To ai shikenan, ni ma dama ina so ne in shiga nan maƙota in duba Salamatu, wai ta ɗan yi zazzaɓi, na ce to bari na shiga in duba ta.
Eh. Ok, to shi kenan. Allah ya bata lafiya.
Hana bai musu ba, in suka tambaya ya sa su gaba, amma shi idan ya fito waje komai ya so cikinsa za ya zube.
Momi, wallahi ina tausayin gidan sa abokina ɗan ma. Dan Allah ki bani kayan abinci na taimaka masa da shi.
Gaskiya ne. To kai kuma kana son ɗan manna, gashi kana tausayinsa, kuma ko gidanku bai taɓa zuwa ba.
Zai zo ne momi. Ai mai ƙaunarka dole ka ƙaunace shi. Wallahi shi ma ba ƙaramin so yake nuna min ba. Kuma gashi momi yana da kirki.
Gaskiya ne. To ba komai. Ka bari jibi insha Allah in aka siyo kayan, in aka kawo kayan abinci gida, to zan ɗiban maka naka in ware wanda zaka je ka kai mai gidan nasu. Ka ji ko?
Na gode momi, Allah ya raya miki.
Ya raya min kai ko ya raya mun ku bi duka. Kai da antinka Allah ya raya mun ku.
To umma araka ba ta yi.
Allah ya raya mun ku biyu domin ita yayarka ce, ita na fara samu sannan na same ka.
Zaman nan aka fa ba zai yiwu ba. Kai tagumi ni tagumi. Babu mai ko sisi a jikinmu. Kuma yanzu a ce ko kuɗin garanto ne da mu wallahi sai mun yi wata 3 ba mu samu mashin a hannunmu ba, bare ba mu da ko sisi. Akwai matsala wallahi.
Tabbas akwai matsala. Dan ni tun yanzu ba kullum ake ɗora tukunya a gidan mu ba.
To ina hajiyan nan taka fasinjan kama. Ka kira ta sai ma babur mana.
Kai ƙyale hajiyan nan. Ni kusan sati 2 ma ban yi waya da ita ba.
To kai ka taɓa ganin inda mai kuɗi zai neme ka? Kai fa za ka neme shi. Ka san ba shi zai ƙaru da kai ba, kai za ka ƙaru da shi. Ai sai ka kira ta sai mana babur saboda wallahi a wannan rayuwar da muke ciki, wannan halin da muke ciki, na rantsi da Allah akwai matsala in dai muka ci gaba da irin wannan zaman haka wallahi. Na rantsi da Allah akwai matsala.
Tabbas akwai matsala.
Ha ba, awakan mutane suna ta giftawa da kaji muna gani. Wata ran zuciyar mu raya mana za ta yi wallahi mu dauna wani. Da mun je mun sayar mun ji daɗi mun daina sana'ar. Kaga mun koma barayi. Akwai matsala wallahi. Mu dai gano bakin zaren saboda wannan halin da ake ciki, na rantsi da Allah akwai matsala. Kaga wata akuya can ko wallahi za ta yi tsada. Ha ba.
Akwai wani mutum magidanci, shi ya kasance da mamugunci, tamkar kububuwa mai huci, haƙin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi.
To da wani amfani da zai.
Ya kwana biyu. Ya makaranta.
Sai yau Allah ya za ku gaisa da momi.
Yi wallahi.
Wace momin kuma?
Momi mana.
Yanzun nan fa momin ta fita da mota.
Mota kuma?
Rufe ƙofar nan ma da na ita na rufe ƙofa, ba ku ganta a waje ba?
Wai yadda na ɗaga fa yanzu fa dan in je in taro abokina ne su zo su gaisa fa yanzu.
Ka gaya mata? Kai dai ka ce bari ka je ka ɗauko abokinka, amma baka ce mata abokinka zai zo ba. Ko ka gaya mata?
Wow, a gaskiya ban ji daɗi ba wallahi.
Ai ba komai, wata ran na zo mu gaisa.
Shikenan.
To mu shiga daga ciki mana.
Me kuma za mu je mu yi a ciki tunda momi ta fita ba ta nan?
Gaskiya ne.
Cikinsa za ya zube. Yau da gobe lalace mai sai da wanda ne yake ji. Sannan akwai waɗansu abokai suna abotaka da haɗin kai ga tausayi.